Insha Allah kenan yanzu muna gayyato babban malaminmu a Sheikh Muktar Zandar. Kenan tare da shi akwai Alaramma Anas Hassan Jibril. Kenan shi ya zo za ya zo ya kama malam karatu insha Allah. Malam, falyatafaddalu mashkuran ma'juran mukarraman mu'azzazan mubajjalan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا. الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه غفورا رحيما.
الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, tun daga kan manyan malumanmu irin su a Sheikh Lahir Yahaya da Dr. Suleiman bin Daud da sauran mahardata Alƙur'ani da sauran jagororin wannan makaranta da kuma ɗalibai maza da mata da ma wanda suka zo saurare daga cikin gari da dukkanin wanda ma zai ji karatun daga baya, ina yi mana gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya arzuta mu da haɗuwa a wannan makaranta a wannan safiya, makarantar da ake ce ma Lycée Ɗan Baskore, sanannen makaranta wanda take nan wannan birni mai albarka, birnin Maraɗi, wanda daga wannan mataki ne ake wucewa zuwa jami'o'i. Kenan duk wanda ya nuna ƙwarewa da hazaƙa a nan, alama tana nuna gaba ma za ta mai kyau. Kuma daga nan ne ake zazzage a mai da wasu zuwa ga ayyuka na baya, wayan ma ayyukan gona ko ayyukan katako ko ayyukan wasu dai daga ciki. Kaji an ce mu ma mun yi wannan lise ɗin dai ba mu samu ba dama ne. A yau muna 6 ne ga watan 11 a kalandar Musulunci. Hijira na da shekara 1446, daidai da 3 ga watan 5, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam na da shekara 2025. ‘Yan uwa, mun saurari karatu ko karatuttuka masu fa'idodi, masu gamsarwa, ko daga su aka tsaya karatun kwalliya ta rige ta biya kuɗin sabulu. Duk wani abin da za a yi bai wuce shafa turare ba akan kayan da aka wanki. To ‘yan uwa, saboda ƙurewar lokaci, abin da nake so in yi magana akan shi, ina so in jayo hankalinmu tun daga matasan zuwa haddattawa, maza da mata, ba wai mutanen Maraɗi ba, dukkanin 'yan Nijar na birni da ƙauye. Lokaci ya yi da za mu san mu su wane ne. Shin musuluncin nan da Allah ya arzuta mu da shi tun uwaye da kakanni, lokaci ya yi da za mu riƙe shi kuma mu ga amfaninsa. Idan da ka ɗauka na gado ne, yanzu ya wuce maganar gado, ya taimake ka a rayuwa. Sannan lokaci ya yi da ya kamata a raƙa raba ƙarya da gaskiya. A ware maƙaryaci ya san maƙaryaci ne, a ware mai gaskiya ya san mai gaskiya ne.
Domin wannan cakuɗa da ake a cikin juna ana kara, to tana hana mutane bambance na ƙwarai da na banza. Haka Allah ya ƙa'idar duniya. Aya ɗaya zan karanta. Wannan aya za mu yi amfani da ita domin gina karatun da muke so mu yi da kuma jayo hankalinmu da wasu ayoyi. Allah ina ga a cikin Suratul Gafir ne, aya ta kamar 50, yana cewa inna lanansura rusuluna wallazina amanu.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Yawma la yanfa'u.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna lanansura rusuluna, tabbas babu wani kokonto, wallahi sai mun taimaki annabawan da muka aiko. Iya su kenan. Allah ce wallazina amanu, haka za mu taimaki waɗanda suka yi imani da annabawa. A iya wuri ɗaya Allah ce a'a, fil hayatud duniya, a duniya wannan rayuwai za a yi gwagwarmaya kowa ya ji a jikin shi, amma daga ƙarshe za mu ba su taimako. Wa yawma yaqumul ashhad, ranar da ake tsayar da shaidu, ba shaida ɗaya ba, shaidu, ranar kiyama kenan, ita ce kowane shaida ran nan sai ya zo. To ran nan ma za mu taimake su. Ita kuma wannan rana wata rana ce la yanfa'u zalimina ma'adratuhum, azzalimai udiri da za su ba da, hamzari da za su kacewa kaza ne ya sa ban yi kaza ba, to ba zai musu amfani ba. Walahumul la'anatu, tsinuwar Allah, nisanta su daga duk wata jin kai da rahama ya tabbata gare su. Walahum su'ud dar, kuma mugun gida wanda kowa ba shi da ƙamna a kan shi ya tabbata gare shi. Shi saboda muguntar gidan, wanda ma ya cancanta da shiga gidan, shi kanshi zaka ji yana ƙin kanshi da kanshi. Radda kaga kai ne muƙiyin kanka, baka da abokin haɗa sai kanka, ai kasa an yi ɓanna. Innal ladina kafaru yunadawna lamaqatullahi.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم.
A wani lokaci?
إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Allah ce lalle kafirai idan aka kira su gobe kiyama aka ɗora su kan hanyar wuta, za ga suna ƙin kansu da kansu. Mutum ya ba da duk ƙudurin da zai ba da, shi kanshi ya yarda ƙarya ne. Domin balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'abira.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى مآذيره.
Ko da ɗan adam kaje yana ba da uzuri, amma ya fi kowa fahimta, ran nan ya zama wayayye, ya gane daidai ɗin shi, ya gane kuskuren shi, ya gane duk wani sakamako da ya samu ya cancanta da samun shi, ya ga ba shi da inda zai bi ya tsira dan bai ɗauki hanyar tsira ba a ran da ake ɗaukanta, sai ya zamanto yana ƙin kanshi. Yanzu ya tsani kanshi da kanshi, a ran shi bai san kanshi, faɗan shi ya daina da kowa, yana yi da kanshi, yana cewa kai dai wane baka kyauta ba. Ƙafa tana faɗa, hannu yana faɗa, farji yana faɗa, ido yana faɗa, baki yana faɗa, rai ma yana faɗa. Domin za a yi rigima tsakankanin ɗan adam da ran shi. Ran ya ce, ya Allah, kaga wannan bawa naka da ka halicce shi, ni fa ba ɗan uwan shi ba ne.
Haka ka ɗauko ni ka saka a cikin shi. Ba ni ne ƙahon da take kai shi ɓanna ba, ba ni ne hannun da nake kai shi ya dafa ɓanna ba, ba ni ne na sa shi kaza ba, ba ni ne harshen shi ba.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Wa tashhadu A taƙaice kaga idan duk ya ba da wannan uzurin, me zai faru? Sai ma su ma gabbai su mai da martani su ce da kai kawo da muka yi sakamakon rai ne, ana cire shi sai muka dakata. Akwai wanda ya taɓa yin sinyacur ya ɗauki kuɗi bayan ya mutu? Da yake da raiwa hannu ya ce duk wani sinye, duk wani abu da na taɓa, duk wani mutum da na kashe, gudunmuwar rai ce. Rai ce shi kuma ba shi ba ne. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa kun san yadda misalin yake? Kamar kana da jardan ne na mangoro ya nuna, shi dai daga haka tsaye ba za ka iya ciro shi ba ko? Sai aka samu da makaho da gurgu suka je sata. Kun fahimta? Makaho gurgu, shi makaho bai ganin mangwara, shi ko gurgu a tsugunne yake yana kallon shi amma bai iya wannan. Sai suka haɗa kai da juna. Gurgu ya ce makaho, imin dokin wuya in ni ina gani in ciro maka, ni na yi amfani da tsawonka, kai ka amfani da idona. Da haka sai makaho ya ɗauki gurgu ya rataya shi a wuya, yana tsinko mangwaro, ya sha guda ya bashi guda, ya sha guda ya bashi guda, sai ga mai gona in ya zo ya kama, makaho na cewa wallahi ban ganin mangwaron ga mai gani na? Ko a gurgu zai ce wallahi ɗaga na aka yi, ko duka za ka kama. To haka tsakankanin gangan jiki da rashi yasa mutum zai ƙi kanshi. Yawma la yanfa'u zalimina ma'adratun wa lahum la'anatu wa lahum su'ud dar. To abin da nake so in yi magana da shi akan shi zan gina tsokacin da zan yi. Wai Allah ce inna la nansuru rusulana, muna taimakon manzanninmu, muna taimakon masu imani. Idan ka dubi tafsirin Imam Jarir Tabari, Jami'ul Bayan, yayi bayani. Yace wannan aya tana ma'ana guda biyu. Ko dai a ɗauke ta yadda aka santa cewa taimako yana zuwa, kamar yadda Allah taimaki Annabi Musa akan Fir'auna, zahiran ne ko? Kamar yadda Allah taimaki Annabi Muhammad akan kafiran zamanin shi, ya taimaki Annabi Nuhu akan mutanen shi, ya taimaki Annabi Salihu akan Samudawa, ya taimaki Annabi Hudu akan wa? Adawa. To amma kuma za ka ga akasin haka. Za ga wani annabin kamar da ganin idanka kamar shi wancan mutanen aka taimaka. Annabi Ibrahim, uban annabawa, shi ya baro garin koko 'yan garin suka bar garin? Ina taimakon nan yake? Shi ya baro garin. Annabi Isa da aka zagaye shi, sai Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Daman me ba sa so zaman shi a cikinsu yana ɓata musu jama'a. Su suka yi nasara ko ba su suka yi nasara ba? A ganin ido. Wanda baka so a nan Maraɗi aka tsawo mai maka shi aka kore shi. Hemi, kai ka samu biyan buƙata ko shi? A ganin ido kai ka biya buƙata ka ko? Haka nan Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, sauran annaba da aka kashe su. To yanzu he wani ya tambaye ka, to ina taimakon da aka ce duk manzanni? Imam Jarir Tabari ya ce ko dai ana nihin Allah ce zan taimaki manzanni, amma yana nihin wasu manzannin, ko kuma a'a, Allah yana nihin hatta da wannan nasarar da kuke gani wani mugu ya samu, shi ma taimako ne. Domin nasarar tana zuwa a farkon lokaci, tana zuwa ƙarshen lokaci. Waɗannan da suka ma Annabi Zakariya wannan kishin gilla ɗin da suka rayu, ƙarshe da su da Zakariya kowa ya mutu, yanzu ba kowa a duniya. Waye ya tsira, waye hallaka?
Waɗanda zai kori Annabi Ibrahim daga garinsu Iraki ya dawo Siriya, yanzu akwai su? Shi Annabi Ibrahim ɗin akwai shi? To yanzu wa Allah ya taimaka, wa ake ambatan shi da alheri? To da ka kasancewa taimakon Allah kala biyu ne. Akwai taimakon da ni nake so yanzu in yi nasara, amma a wurin Allah ba shi ba ne, domin akwai wani abu da ya kamata ya yi kuma he ya yi. Sai Allah ya yi wannan abin kuma, amma taimako na nan. Akwai kuma taimakon Allah da zai zo nan take Allah ya gwada ayashi bukatunmu su biya wanda shi muke guri. To ‘yan uwa, mu yanzu mun samu wannan na farkon. Dan ko yanzu muka mutu, to mun samu taimakon Allah. Irin wanda ya alƙawali matakin fari. Daman duniya dole gwagwarmaya ake, tun da Allah ya ka ɗan adam duniya, kai zuwan mutum duniya ma rigima ce. Domin mutum bai zo ba duniya sai akan wata rigima. Ai ba duniya ba aka annabi Adam. Aljanna aka yi shi. To me yasa ya zo duniya rigima aka yi? Kuma rigiman nan ita ce tun daga wancan lokacin zuwa yau. Ko da za ka ga mutane sun rabi gida miliyan 1, to gurbi za ka musu. Kuma siyasa ce. Me ake kira siyasa da Hausa ko da Larabci? Domin kalma a siyasatu ba Turanci ba ce, ba Faransanci ba ce, ba Ingilishi ba ce, kalma ce ba Laraba. Abinda ake nihi da a siyasatu, wani ƙwararren mutum wayayye tare da abokan shi wayayyu su jayo hankalin mutane su jagorance su. Wannan mutanen da za ku jagoranta ba duka za su zamanto wayayyu ba, ba Allah bai taɓa yin wata duniya kowa wayayye ne ba, a'a ba haka ba take. Kai yayi kuma dukkan ku a ƙasar Nijar kowa yana da daktora. To ya samu jahili cikin ku, daktor ne jahili. Domin idan ka yi daktora a biology, idan aka zo maganar ragon ka bai da lahiya, waye ka yi wurin? Eh? Sai wancan ko? To shikenan he kai, amma kuma yanzu gonakanka ne suke da matsala, ba za a kira? A gurno, shi daktor ne, kai daktor ne, amma kai ka jahilci ne. Shi kuma idan ya samu ciwon ciki wurin wazaya, idan ya samu zazzaɓi wurin wazaya, wani daktar ɗin da ba shi ba. Shi ɗan adam bakar ba da jahilci, in yi ilimi can, kai ba wannan ba ma, wannan duk daktar da daktar, sai ka gama wannan abin kaf, daktorori duk su taru. Za a gina salaga inda ake kashi, babu wanda iya sai wani katon lebar, shi da aka yi lise faɗuwa yi, da aka yi kaza faɗuwa yi, da bai faɗi ba da ba a samu mai gina muku. Ran nan shine babban yana ba ku randebu ya ce ku jira ni, kuma ka jira, dole ka jira. Dan ya kwashe maka kashi. Kun fahimta? Kenan in an ce masu ilimi, kar ku ɗauka wanda suka san komi, dole a samu wasu group, kuma ba in mutane ne suke da ilimi, shi yasa ake tara kamar mutum 200 ko 300, wane ya zo da ɓangare kaza, wane ya zo da ɓangare kaza. Me ake so? A fidda sihe daga wuta. Asalin siyasa shine mu lallashi al'umma, mu kai ta zuwa ga wani alheri wanda za mu jayo mata, mu kuma tunkuɗe mata wani sharri da ita ba za ta iya tunkuɗe ma kanta ba, don ba ta da ƙwarewa da ilimi da ƙarfi na yin haka. Amma shugabanni iza suna da ƙarfi da ƙwarewa da ilimin tura sharri su ka alheri. To kuma idan suka ga dama a lokaci guda za su iya juya abin haka. Madadin su tunkuɗe alheri a sharri su ka alheri, sai su tunkuɗe alheri su ka sharri, kuma duk su ne. Shi yasa sai ga shugaba ne ɗan siyasa, wani ya tunkuɗe sharri ya ka alheri, ya kori sharri ya zo da alheri, ya shiga tsakankaninku da sharri, ya ilmantar da ku, ya rayatar da ku, ya gina tattalin arzikinku, ya kula da kiwon lahiyarku, ya kare jininku, ya kare dukiyarku, ya kare mutuncinku, ya kare addininku.
Wani kuma in ya zo shi dai shi irin wannan ɗin ne, sai shi kuma ya shigar da jininku cikin musiba, kashe-kashe yayi yawa. Kaga shi siyasa shi juyawa ta yi, madadin tunkuɗe sharri, sharrin yake alheri yake tunkuɗe, ya jayo sharri. To waɗannan mutanen guda biyu ne, su ne a kowane gari. In mun mutu ma irinsu za a yi, ba yin ɗaya ba ɗaya. Ai akwai shaidan yana nan ko? Kuma da'awa annaba Allah alƙawarin ba za ta mutu ba ko? To tunda akwai shaidan, karka ce yanzu in na gwagwarmaya na ga bayansa, a'a, ba bayansa ba za ka gani. Rinjaye ake nema. Shaidan aikin shi shi ya lallaɓi ɗan adam ya mai siyasa. Shi siyasa shine amma bayani wane e kaji kaji taho za a ma alheri. Amma ita siyasa shaidan in aka ma zancen farko, in aka kai ka inda aka kai ka ba abin da aka gaya maka za ka gani ba, sharri za ka gani. Za a ma wayo ne a huta da kai daji a lankaɗa ma ɗan karin kashi. Wani shine siyasa shedan. Shi yasa Allah ke cewa innama yad'u hizbahu liyakunu.
يا أيها الناس، يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Wala yaghurrannakum Inna shaytana
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Na'am.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Yana kiran mutanen shi ya lallashe su, ya lallabe su don ya sa su wuta. Ba faɗa beki, ba zai ce maka bane ya zo ya cuce ka, zai ma zo maka da siga ya hi kowa ƙaunarka, ya hi kowa sanka, zai taimake ka, za ka ji daɗi, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, har ka ga wannan baka da masoyin da ya yi shi. In ka bi shi, ƙarshe wuta za a. Daɗin da aka maka alƙawali ba zai samu ba. To ba shaiɗan ba kaɗai ne, shi shaiɗan yana da rindina. Junud Iblis. Yana da
وجنود إبليس أجمعون.
Kaga junud, in an ce junud kamar a ce rindina, manya-manyan barukoki na gardi, na soja, na gendarmomi, na polis, na wanda sun ƙware wajen kai hari, sun ƙware wajen bincike da kamo ɗan adam. Polis ne na shaidan, misali ba polis irin wannan naka duniya ba, shi a shaidan ya polis, ya zama polis, zai zamanto ya ƙware yadda zai hora wuto ka dole duk dabarun kai saka ka zama ɗan wuta. To banda wanda yana da zuriya, ba wai shi kaɗai ba ne ‘ya'ya gare shi, shi kuma ba iya inda ya haifa ba, a cikin zuriyar Banu Adam ma ya kwashi dubbai, ma'ana duk kusan cikin mutum 1000 ya kwashi 999 nashi ne. Shi yasa Allah ke cewa laqad saddaqa alaihim iblisu zannuhu fattabuhu illa fariqan minal mu'minin. Mutane da suka zo duniya bayan da an musu bayani, sai suka gasganta ma iblis, suka sa shi iblis yayi gaskiya cikin tsammanin da yayi. Yayi tsammanin za su bi shi, sai suka bi shi. Sun gaskanta shi ko kwa? Duk suka bi shi, sai wani ɗan ɓangare daga cikin mutanen na mumine su kaɗai suka tsaya wajen Allah da manzo. Kenan akwai mabiya Allah da manzo, akwai mabiya shaiɗan da magoya bayan shi. To, in an ce bin Allah da manzo ba banda annaba babu wanda yake yin 100%. Dan kaji an ce wani yana da gaskiya ya kaga wata ɓanna yau, ai da mun muhallin zai ɗauka. Wani 30 yake bin Allah din, ya dai kyauta ko? Wani 50, wani 40, wanda ya kai 50 ma ai wannan ƙwararre ne. Haka saɓo ko a zaɓe ka ci 50 da rabi, kashi 50 da ƙuri'a ɗaya, kai ka ci ko ba kai ka ci ba? Bisa 50 ne ake so a samu dubu. Yo ko a awan lahira aka samu 50 ba giram ba, aka samu zarra ɗaya ta hau kan 50 ɗin, shi kenan ɗan aljanna ne kai. Karan farko ita ka san zarra ba ta kai ba giram, shi bakin awon ɗan adam giram.
To shi kuma a lahira ana auna giram ɗin a raba shi kamar su miliyan 1. Me sunan shi? Mu ban mu da sunan shi kwata-kwata. To shi ne zarra, to ana auna shi a lahira. To ko da shi ka samu bisa 50 a lahira ka tsira, a duniya ma kuma kana tsira. Haka ma mabiya shaidan sukan samun a samu wani ba 100% muke bin shaidan din ba. Wani ma bai hibi 25 cikin 100 yana bin shaidan. Kila bai ma sani ba yana taimaka ma shaidan. To wannan shi ya sanya idan aka zo al'umma in ta shiga larura, aka ce cikin mabiya shaidan za a ɗauki ɗaya. Sai ka ji malamai sun ce mu kakku zamna, ku tashi ku je ku duba cikin sun ku ga wa yake bin shaidan 75 cikin 100. In ku ga mai bin shaidan 25 cikin 100, to ku ɗauko mai 25 ɗin shi ne naku. Shaidani ne wa, amma ya fi kusa da ku. Saboda shi 25 ke iskanci. Dan in huto maka da nesa kusa, duk mutumin da kaji an ce mai gaskiya ne a Nijar, ba Qur'ani da hadisi ba ne kawai ya riƙe, ba a taɓa shari'a da Qur'ani da hadisi a iya saninka a Nijar. Wai waɗannan masu gaskiya ina suka yi gaskiya su? Ka san ko ina suke gaskiya su? Wannan constitution ɗin da aka rubuta, mashaya da mutanen banza suka sari suka rubuta, suka ce a yi kaza, kar a yi kaza, wane yana da ƙa'ida kaza. Tsara wannan doka ita ce muke yaba maka. Saboda shi shakiyin wannan ɗin ce ba zai tsare ba. In kuka lura, nan mutane sun yi ta yaba matan da Ƙur'ani da hadisi riƙe. A wannan constitution ɗin. Yanzu me yasa kace yi a cewa gari kaza yana da tsari kamar birnin Istanbul, sai ka ji an ce abin hawa miliyan 18, amma shekara 5 ba a bige wani ba, ba a yi karo ba. Abin hawa miliyan 18 sun kusa yawan 'yan Nijar. A birni ɗaya aka shekara 5 ba karo, ba a bige wani ɗan ƙasa ba. Mu kuma abin hawan in ka tattara su na Zandar da Maraɗi ba su kai ba 15,000. Kullum sai an bige, wani lokacin ana bigewa ne kuma can ana bigewa ne, minti daidai an bige takwas lokaci guda. Kuma in ka je irgen zuban da karyayyu da gogaggu da haka ne? Me ya sanya can ake da shuru nan ake da wannan? Wannan dokokin na tuƙi ne ba mai respect ɗinsu ba, ba mu bi su ba. Yanzu abin da ake lallashinmu don Allah in ka zo istaf kai tsaye. A bisa moto ne kake, in aka dake ka duk inda aka buga kai ne. Shi in kana kan moto ko ina aka buga kai ne. Amma duk da haka kana kallon telan ka gitta ma ranka. Yanzu lallashin da ake maka dan Allah, dan Allah matashi taimaka in ka zo in ka ga ferushi ka tsaya. Wai shine kirkin da muke so kai wa. Yanzu ba mu zo magana ka daina kaza, a'a duk ba mu zo ba wannan. Dan Allah Alhaji in an kai Kabiru ƙarhe 8 ake fara aiki, ka riƙa zawwa ƙarhe 8 kuma ka yi aikin, ka tashi lokacin tashi, kar ka nuna bambanci, kar ka nuna san kai. Shine fa kirkin wa. Ba mu muka zana wannan abun ba, Allah zana ba. Wannan ne ake lallashin ku, ku zo nan kafin a kai ku gaba. Kashi 90 na 'yan Nijar ba su iya hawan wannan layi. Ya gagara. Na 'yan Afirka ma kai. Yanzu duk wannan hatsani da ake Afirka wa da constitution ɗin kowace ƙasa aka bi da ba a yi ta ba. Yanzu malam ba mu zo Qur'ani da hadisi ba. To mutumin da ya gagara ya rubuta abu ya ce ai ya gaza yi. In an yi abin akwai intire ɗin hidan shi ya sanya, amma ya gaza yi. To me kake tamani da shi? To a irin wannan manufai yanzu waɗannan matasan ai kaga muna so su gane siyasa daban, demokuraɗiyya daban. Siyasa shugabanci shi ya sanya in aka shugabanci mutane, sarkin Maraɗi idan da za ka zo aikin da yake yi da jagoranci, sultan na Maraɗi siyasa ce, saboda jagorancin jama'a ne. Gwamnan da aka kama Maraɗi siyasa ne, in kun zaɓa siyasa ne.
In an naɗa siyasa ne, in an yi kaza siyasa ne. Kalmar siyasa kawai shugabancin ƙaƙa ake yin ta. Ita kuma demokuraɗiyya tsari ne, aƙida ce. Turawa suka tsara kayansu, Turawan yamma, ba duka Turawan duniya ba. In an ce Western Power, Amerika da Turai na yamma masu goyon bayanta, wanda su kuma ƙalƙashin kulai Yahudu, Yahudu suke jagorancin ƙasashen. To tsarin Yahudu akwai World Territorial Government, sabuwar gwamnatin duniya gaba ɗaya wanda su za su jagorance ta. To ƙarƙashin sabuwar gwamnatin duniya ba ta san jama'a da yawa, so ake mutanen su zamanto babu wani mai Allah sai wannan gwamnati. In kana bori to ka bar aljanna. In kana Kirista ka bar addinin Kiristanci. In kana musulunci ka bar musulunci. In ka yarda Annabi Musa ka bar Annabi Musa. Ka goge Allah ma babu shi. Wannan tsarin da aka zo ma shi za ka bi shi. To shi wannan tsarin sun tilasta ma kansu yiwuwar shi, shi kuma ba zai yiwu ba. Suka ce duniya tana da mutum miliyar 8, ba zai yi ba. Domin ya za a iya noma abincin da za a ba mutum miliyar 8 ta yadda wani in ya tawaye za mu yunwatar da shi? So suke noma ya koma hannunsu, kuɗi ya koma hannunsu, kiwon lahiya kai koma hannunsu. Da sanda ka masa tawaye, ka ji a jikinka, ka ji yunwa, ka ji kishirwa, ka rasa komi ya ki zuwa wurin ka, kik ya tsaya sai in ka bi. To suka ce wannan ba zai yi ba, mutane suna yawan haihuwa. Ba zai yi ba, mutane suna da addinai. Ba zai yi ba, mutane suna da magabata, a ce a ƙasa kaza akwai dattijo ko da wani ne yana ba da shawara, mutum ya san wannan shine baban shi, wannan shine mahaifiyata, wannan kananta ne, wannan wanta ne, yana da daraja a gida. A'a, so ake a sami shege wanda bai san ba uwan ma bai san ta ba, da ta aihe shi ta yadda shi a kwata, su suka ɗauka, bai san ba uwar, bai san ba uban, ya san dai ɗan mara ne, to wai a su mara da su waye dangi shi, bai fa san su ba. To irin shi ake nema. To wannan he tilasta dole sai an kashe mutanen duniya. Na farko an yi kuskure, su da kan sun gano kuskurensu kuma sun yi fara, suka ce Ingila kin yi kuskure, kin mallaki wurare, kin ba su yanci, yancin yayi muni. Ke kika ma China mulkin mallaka, kin koya mata technology, kika bar ta tana aihuwa, sun yi yawan da ba ma iya mu, sun yi technology da ba sa buƙatar komai a wurin mu. Kaga bukatun mu ba ɗaya ba ne, kuma ba 'yan demokuraɗiyya ba ne. Su ma suna ja da mu a tattalin arziki. In muka ce mu je mu kai musu hari, ba za mu iya ba. Sun yi makamai, ga yawa, ga dukiya. Kaga kenan bukatu ba su biya ba. Aka ɗora ma Ingila wannan kuskura, aka ce haka kika zo kika mallaki Indiya, madadin ki katance na ƙasar ki watsa sai ki hallaka su, sai kika bar su da technology ga sun kai wani miliyan 2 har da wani abu. Haka kika zo kika mallaki Pakistan, ita ma ga abin da kika mata, hatta kai ga nukiliya. Kuma kin shigo Afirka wanda nan ne kaɗai ya rage mu, mu cara ta fi ƙarfin mu, ba mun ɗauki komi nasu ba bisa ƙa'ida. Indiya ta wuce mu, Pakistan ta wuce mu, inda ya rage mana yake da birai gidadawa Afirka ce. Kuma nan yake da ma'adanan da in mun riƙe wannan wurin za mu ci gaba da ci. Kuma kin zo ke kika mallaki Najeriya, kuma Najeriya tana da mutum sama da miliyan 200 da wani abu zuwa 300, kuma gashi nan arewacin ƙasa inda ya ko ina jama'a mutum ɗaya da mata huɗu. Nijar gaba ɗaya ta ma ta kwatsa ma Najeriya mutum da mata huɗu, har saki yake yana ƙarawa. In ya ga wata tsuwa ta daina aiwa sai sake ta yi sabuwa. To ho dole sai an samu wannan kuskuren da kika yi a India da China, kuma ya zo Afirka. In Afirka suka waye, to me ya rage mana a duniya? Bara. Idan Najeriya da Niger suka sama kamar miliyan 500 ma kawai, kuma suka tono arziki, aka yi kamfanoni, aka yi masana'antu, Bayan masana'antu yaranmu suka yi ilimi, muka sami likitoci ƙwararru, muka sami ita likita kuma aka kama ta komi na zamani. Ba wanda yake zuwa wata ƙasa neman lafiya, ba wanda yake zuwa wata ƙasa kaza neman aiki. Kuɗinmu suna da daraja domin ga zinare, ga kaza ga kaza, dole ka daraja. To idan muka zama haka, miye makoma Turai? To Turai ɗin ma ta lalace, ina ga Yahudawa tsiraru da suke raɓe suna amfani da tura wajen mallakar duniya. An mallaki itacen da ka dafa za ka yi tsaye, shi ma an sare shi da ƙasa. Akwai haɗari ko babu? Ya suka ce to dole 'yan bara gurbin da suka rage mana 'yan demokuraɗiyya da su za mu yi amfani. Duk inda muka ga shege mara mutunci to mu kawo shi. To wani shine suka tattara bara gurbi, in ka kalle su inda za ka kilga su tun daga kafe biyar ka zaga wannan ƙasashen 15 na Afirka ko Afirka ta yamma ko ka haɗe su, wallahi tallahi ba su kai ba mutum 500,000. Lahiyayyin dai wanda suke wanda ba su kai wanda suke goma tura ba su kai mutum 500,000. Kai ba sun miliyan 1, to mu miliyan nawa ne? Amma wannan miliyan 1 ita ake so ta juya kowa. Shi yasa yanzu da aka yi hoto na hoto mun yi mubaraza da wayo ake, ido ya ga ido, na ganka ka gani, ba wayo. Sai kowa ta hikai me manufa wani ni abin da nake nihi dole a dunkula Niger, a dunkula Mali, a dunkula Benin, a dunkula wannan Burkina, a dunkula Cote d'Ivoire, me meka ma Faransa ta kashe na kashewa, ta ɗauki na ɗauka, ta raba ma ƴan uwanta Turawa. Shine aqidan mu, ko kun so ko ba ku so ba, akan haka muke faɗa. Sauran 'yan Niger da sauran 'yan Afirka su kuma suka ce la, wannan lokacin ya wuce. To wanda cikin wannan rigima ce ake, ba wai iya Niger da Mali da waye da a'a, Najeriya ma wannan ce ake. Waɗanda suke da bakin faɗa a shi ne ‘yan demokuraɗiyya ne, don su suke da gwamnati, su aka ba izinin su faɗa, su za su yi zage-zage, shi za ka ke wannan su. Da kana dubin jaridun kudu da abin da Ibo suke rubutawa da abin da Yarbawa suke rubutawa, cewa abin da su Nijar da Mali suke daidai ne, ɗan Afirka ya kamata ya sami ‘yancin shi, abin da shugabanninmu na Najeriya suke yi barance ne, kuma karya Afirka Afirka ne. In ka ji zagi ana zagin gwamnatin Nijar ko gwamnatin Mali, to he ka ƙetaro gada jaba cikin waɗannan gidadawan namu. Akwai wani abin da na ji na kumiya, wala wata jarida muka karanta, Iba suna cewa mu muna tare da Nijar, ko za mu yaƙi, ko Nijar ta shiga yaƙi, za mu je Nijar mu taya ta yaƙi. Ka ji maganar nan ma, domin abin da Nijar take shine gaskiya. Babu wani ɗan adam da zai zamna a cikin wulaƙanci da dukiyar shi amma na cikin talauci. Ya kamata mutum a ba shi dama ya mori arzikin shi. Muna tare da Nijar, gaskiya Nijar ta faɗa gaskiya ta yi. Sai suka ce Nijar ɗin nan irin abin da take irin abin da muka yi na neman biya faranmu ne. Lokacin da Nijar kanta bai waye ba, ko tana hannun ƙarƙashin 'yan sari, suka haɗu da 'yan sari na arewacin Najeriya suka janye mana ƙafa, suka kada mu, suka hana mana cimma guri. Sai ana cewa 'yan uwantaka addini, sai suka ce to yau da a lokacin da muka ce muku wannan masu addinin naku na arewacin Najeriya ƙarya ce suke yi, da ba kun gane ba, yau ina masu addinin suwa suke yakan ku? Babu addinin, babu 'yan uwantakai. Yanzu a taƙaice Biyafara mi take numa Nijar gori da ta ce na goyi bayan Nijar, kamar tana nuna muku daman gane ya ce muku yi ba. Abin da kuke shine muka yi, kuka aka tare da ku aka hana mu. Duk da ba ɗaya ba ne ko?
Amma dai ai yankin su ne suke so, tunda yana da arziki su riƙe. Duk da cewa akwai Turawa ƙalƙashin tsarin har da Faransa, amma sun fake da wani dama da suka samu su mai da magana. Ba abin kunya cikin wannan? Suka ce yanzu masu addinin nan ina suke? To irin waɗannan makarantu da waɗannan matasa su ake so su waye su gane ita demokuraɗiyya. Wasu ƙasashe ne za a gina, battaka a ciki. Wata al'umma ce za a gina, babu kai baɗiyanka ba ‘yan uwanka. Ka fahimce ni? Kai ɗin za ka zama bawan wani ne, ba bawa na kamashi aiki ba, hatta da ibada wani ne za ka ba, domin za su janye maka Allah da manzan shi, baka samu ba duniya su hana ka samun lahira. Nan duniya sun maka yadda suka dama, kuma lahira ka san raba ka da Allah. Kai baka ci ba a duniya, kuma ka je lahira Allah ce je ka da su. Ku je kuna tsinan nonuwa a wuta. Idan ba a tsaya aka mutane abin da suke nihi demokuraɗiyya, kaman ba mutane ‘yanci ne. Wai ku zaɓa abin da kuka dama tsakaninku da Allah. Ku in kuna da ƙwaƙwalwa, zaɓen demokuraɗiyya da nomination duk ɗaya ne. Bari in maka misali. ‘Yan Nijar mun kai mutum miliyan 27 ko da shida ko? Dan Allah zan tambaye ku ‘yan Nijar, a cikin mutum miliyan 27 na Nijar, daga aihuwar yau zuwa shekara 17 sun kai kashi nawa cikin ‘yan Nijar? Aihuwar yau zuwa shekara 17 sun kai kashi 70 ko 60? Sun kai 70? To ya ka ce wancan 70 ɗin gaba ɗaya ba su da ‘yancin zaɓe. An bar kashi 30. Kashi 30 ne aka ce he an rubuta. Ba kartin ka ba za ka zo ka bada ni ɗan Nijar ne, eh to yi zaɓe, a'a, sai ka ji akwai wani kati ko kana da kartin da san sai ba su ba za ka yanki. In aka rubuta, wurin rubutun tun da ɗan adam ne zai yi, in ya rubuta mutum miliyan 4, wurin hutawa sai ya fito da na miliyan 3,800,000, ya ɓadda 100,000 ko sun yi dameji. Wurin kaiwa sai a ɗauko na Gegime sai a kawo Gidan Rimji, ya ɗauki na Gidan Rimji a kai Ingal. Ran zaɓe katin kai na Ingal, kai kuma kana Gidan Rimji, an duba, an duba, sai a ce error aka yi, kan ka zo ta faɗa ariya akwai dan ba a so kai zaɓe. Wurin wannan iskancin da kai kan wannan zai zamanto in ka lura cin zaɓen da za a yi gaba ɗaya wanda ya zo na ƙololuwa bai hiba mutum miliyan 2.5. Yanzu mu miliyan 27, kai mutum miliyan 2.5 kace kace wa kace sun zaɓe ka. A faɗin kama minority suka zaɓe ka ko majority. Shin huɗa baƙin mulkinka ko na alheri ko farin mulkin ko na alheri zai shahi iya 'yan daga shekara 18 abin da ya sama ko ko zai shafa gaba ɗaya? Da aka watsa 'yan Tillabéri, shikenan 'yan 17 ya aka bar su a Tillabéri a ce ku ka kashe ku. Eh? Da aka watsa 'yan Zamfara ya aka ce to 'yan 18 daga nan abin da ya sama za a kashe ku, 'yan ta'adda ka kashe ƙanana. In an kashe ma yaro uban shi ya rasa mai bashi abinci, shi ta shahe shi kuma ta shahe shi ba. Wannan shine demokuraɗiyya. Rage yawan al'umma da ƙarfi. Ku gane ya fito zahiri ana son a mai da arewacin Najeriya da Nijar gaba ɗayanta ba mu hiba mutum miliyan 5 ko 6, amma kaka za a yi can su yi rigima, can 'yan bindiga su kashe, can barayi su kashe, can yunwa ta kashe, can kaza ya kashe, wani tansiyon ta kashe shi, domin kana zamne da kuɗi sai aka ce kana za ka yi. Yanzu 'yan jaridu sun san inda 'yan ta'adda suke rike su hira da su.
An san inda suke, aje a yi sulhu da su, amma soja in suka tafi san ba inda suke. A'a, ru'asa din ne su ne suke wannan shugabannin, su ne suke tare da 'yan ta'addai. To menene problem ɗinmu? Da an yi sa'a, Najeriya demokuraɗiyya, Nijar demokuraɗiyya, Mali demokuraɗiyya, duk Afirka ta yamma ta haɗu demokuraɗiyya. To yanzu za a mana kishin mummuke gaba ɗaya. Sai Allah ya ce a'a, sai Allah ya dakatar demokuraɗiyyar Mali da ta Burkina da ta Nijar. Ba mu san hikimar da ya sa bai dakatar da ta Najeriya da Cote d'Ivoire ba, za ta zo, amma akwai hikima. Allah za ta zo insha Allah, amma ba mu san ba mai hikima, domin hikimai dan kai kai ilimi, domin inda duk lokaci guda aka tashi aka yi ba a gyaran komi. A ce duk Afirka tashi da wannan abin gabaki ɗaya, to ba a gyara komi. Amma yanzu kan mage ya waye, ka ga mai ja akan sai ya maida ka ka zama bawa, ka ga mai ja akan he ka tsaya da ƙafafunka. Yanzu ka san na gaske, ka san na banza. Hantsi ya haska, an gane kowa, rana ta hutu. Yanzu kowa ya san tsakani da Allah Najeriya ba a cewa gwamnati gare, babu gwamnati, wala babu gwamnati, amma akwai daba-daba. Misali dabar Bello Turji, daba ce kuma daba ce? Daba Dogo Gyaɗe. To daba Tinubu daba ce, domin makamai ne gare su. Wallahi daba ce, batta da bambanci da waccan dabai, domin inda tana da bambanci dole daba in dai gwamnati ce dole heta bai yiwuwa. Yanzu kab Niger ba a ɗaukan mutum a nan Niger a koma wani sashe na Niger a yi waya da Airtel ɗin Niger ko Orange Niger ko Bubu Niger ko Sahelcom. Wane ne? Eh, to wanan ka muka kama aka musulmi su ce kiristoci ne, kiristoci musulmi ne, amma dukkan soja suke da kai. Kaga daba ce nan ma, kaji daba uku. To akwai daban jihar Neja, kaji huɗu. Akwai daba a jihar Zamfara wuri huɗu. Akwai daba a jihar Sokoto, akwai daba a jihar Yobe, akwai daba a jihar Borno, akwai daba a jihar Adamawa, akwai daba a jihar Nasarawa, akwai daba a jihar Kogi, akwai daba a jihar Taraba, to kuma akwai daba a Abuja. Tunda arewa ce ko ce to hake ka bambanta musu da daba. To hake ka bambanta musu da daba. Amma gwamnati ba za ta bari ba dan Allah a ɗaure mutum da jama'a da Allah nake so a aihe ka a Maradi, kaddara da kawai aka aihe ka, ka zo Maradi, ka yi lise, ka yi kaza, ka zama direktar, ka zama wani ne. Kawai kana wuciya a mota ka a kama ka a sace ka a kai ka daji, kai wata 13 ka kwana a ƙasa, sanyi ya zo baka da bargo, baka da riga, ya yi abin da ya ga dama ya barka, zahi ya zo ba inuwa, ban ruwan sha, ruwan sama ya zo da ke ka a nan. In an sake ka mani aka maka? Eh, an kare da rayuwarka. Yanzu ka ce kana da gwamnatin tabarka ake maka haka? To su da kan suka ce suna da lissahin sama da mutum 30,000 ake riƙe da su ba a ceto su ba. Mutum ɗan adam kuma ya zama kayan sai da ana kaɗa mai ƙaraurawa. Kuma a ce da gwamnati, a bai kamata a ce da dabbobi. In daba kaza ta sace ka, kan daba kaza ta fanso ka. To wannan shine ka'idar demokuraɗiyya. Wannan dabancin da ba an fara shi ba Talaberi, da ba an fara shi ba hannan yankunan Maraɗi. Da abin da demokuraɗiyya take tahiya, wallahi tallahi da yanzu babu wani wuri da riƙe lafiya. To amma wannan abin da kake gani ai yanzu aski in ya zo gaban goshi ya zahi. Abin da suke nihi su yawaita kai hare-hare da ɗan abin da ke hannunsu, su yawaita bala'i, wai don mutane su ce an gaza. To su yanzu kana ma Nijar zancen gazawa, yau muka gaza. In dan wannan kisa ne da a ce ba a taɓa kashe ɗan Nijar ba sai a wannan zamani, sai mu ce wannan zamani ya kashe ko? An kashe.
Mun san lokacin da aka taɓa kashe ɗan Nijar zamanin siyasa ne, tun da Nijar take a ce an kashe mutum sai a siyasa. Mu ɗauko ta Jori me yayi? Siyasa ta demokuraɗiyya. Jori ya alƙawalin, in ka kalli constitution na party ɗin shi, cewa 'yan ƙasa duka matsayinsu ɗaya, amma sai da ya kai ga in a zamanin Jori, ka tambayi duk wanda suka sani, in ba a yar da a kake ba dan kana ɗan Nijar baka wuce kisa ba, baka wuce ɗauri ba, baka wuce wulakanci ba. Nan Jiratawa shago aka cika da mutane bila adadin, kawai aka ce wai 'yan sawaba ne, an ce ne fa, wai aka sa su a shago aka riya aka ƙyale su kwana 5, he da zuwa da wannan sun mutu, ruwan sai yana kwararrawa. Haka aka yi a Mai Jirgi, haka aka yi a Tasawa, haka aka yi a Damagaran, ƙauyuka da birane taro ake yi. In aka kira kawai, in aka baka shari'a ka ce wani ɗan sawaba ne, sai a taro a kira ka a jera ku a ce ku ra kallara daga hutar wata ta faɗi. Wai wannan aka ma ƙarama azaba. Amma idan kana yar da'a, in ka kaɗe mutum da mota ba ka da wannan, in ka ce wanda baka so kawai ka ce wani a kama mini shi, ba a ma tambaya me yayi. Sai da soja suka zo suka taka ma wannan tahiyar birki, duk abin da kake ga kunce yayi, wallahi tallahi shi ya tsaye da wannan tahiyar. A lokacin ma aka san wata ƙasa Nijar, wa har ka san ni ɗan Nijar ne, da in ba ɗan yar ba ne kai, har waƙa suke suna cewa wannan makiyan kasu da Nijar har abada su dawo, kenan ba ƙasar su bace. Kaga kenan sharrin demokuraɗiyya ita ƙasar za ta raba ka da shi a kashe ka. Kaga a zamanin Jori, daga nan ni ɗan Nijar ya mance da arka kisa. Radda aka zo ana conference na sunan ni ko kwana 3 da farawa ne, tunda demokuraɗiyya ta shigo, ko kwana 3 ko sati da farawa, a nan gidan Rimshi sai aka kashe mutum 103 a Toda. Aka yi ta mamaki, mutum har 103. Aka ce, muka ce musu a'a, ai kunnuwan ne san yana baya. Yanzu farar hula ne da Allah da aka zo tsakiyar demokuraɗiyya daga 2017 da 19, rundunar soja ake zuwa a tar da a kashe su, ‘ya'yan mutane an kai su an ba su arshashin roba. Arshashin roba ba. Daman tsari ne, an tsara kashe su za a yi, kawai shi ke da ya kashe su. Kaga demokuraɗiyya kenan. Amma duk in an yi wannan kashe-kashen da zinaranmu da iraniyan ɗinmu da man fetur ɗinmu ina ke tahiya? Kun taɓa ji an yi maganar man fetur ɗinmu an sai da na kaza an samu kaza da? Ba taɓa ba. Kaso 15 ma da ake ba Difa da Zandar har aka ƙare ba a bata ba. Ba ba su ba. Kawai sai da aka zo a tsoron ɗin sitar 10 in wata ya ƙare biro politik na lokal kaza ake ba, wai ya gyara kujeru da waye su mutanen su yi riguna. Wato kaga su ne 'yan ƙasai. Wani da sitar 20, wani da 30, wani da kaza, wani da kaza, suka raba ganguna sauran kun Faransa ɗauki. Mu dai tsare mu mi abin da muka ga dama. Ɗan Nijar kullo da mushi ake, ɗan Nijar kullum loda mushi ake, ɗan Nijar kullum har yanzu akwai abin da ba a warware cikin lodin da suka mana. To wannan shine ake so irin waɗannan matasa su tashi su zamanto 'yan siyasar da za ta jayo ma al'ummarsu alheri. Shi baturen da yake rigima ba 'yan uwan shi ke zama alheri ba, kai baka da 'yan uwa. Yanzu bature banza ya yi 'yan uwa, bare kai da kake da 'yan uwa takwas. Mahaihiyarka uwa da uba gare ta, an samu nawa bigo? Mahaihinka uwa da uba gare su. Kaga su kai kuma ga kakanninka, za a ga mutum ɗaya da zuriya wajen mutum takwas can da can da can da can da can, ga duk maraɗi yan wanka ne. Kai za a gaya ma dangi yanzu makaron da bai da uwa, bai da uba, bai da mace, ɗan luwaɗi ne, bai da ɗa, yana gwagwarmaya ‘ya'yan da ba nashi ba tun da Faransa ne kar su ji wahala. Kai daga nan banza kake gwagwarmaya Faransa su ji daɗi, kar kai ka ji wahala da ɗiyanka da ‘yan wanka. Shi wannan abin wai in ka ce mashi dabbanci ne ka cuci dabba. Dan tsakanin da Allah saniya ba taɓa haɗa kai da kura ta ce uwarta ba.
Ke za in ka ce sun yi dabbanci, in sani ta karanka ta ce ka cuce mu, ka gama mu da wani dolo, ka ce ya yi aikin mu, mu ban mu haka. Raguna basi, raƙumma basi, tsuntsaye basi, da halitta Allah babu mai yi sai ɗan Afirka, ɗan Afirkan kuma da aka mishi irin wannan mugun tarbiyya, wallahi ba dabbanci kuma ba kafirci bane. Domin inda kafirci ne, me yasa ƴan Faransa da Ingila suke son junansu, suka taimaki ƙasarsu? Kaga ba kafirci bane. Kai naka abin ba mu san inda za mu ajiye shi ba. Kawai irin waɗannan mutanen, ka gane ko, ba su da matsayi illa kurum a al'umma ta mai da su guba. To yara, ku tashi ku yi karatu mai zurfi, ba a cin duniya da jahilci. A ce lycée ɗin da za ku yi ku sami écrit, ba wai écrit irin wani ma na 13 sur 20, a'a, kamata a raka samun 18 irin yadda ake a Misra da Saudiya. Ka san 18 su dan ka zo kenza ba oral ka faru. He 18 sur 20, 19 ben sur 20, haka suke yi. In kuka tafi university, ka ku yi ragwanci, ku ƙara, ku nausa, ku nausa fannonin ilimin muka da dama, ku yi ku gane, kuma ku yi ku ɗauka cewa wannan abin kuna yin shi ne don taimakon al'umma. Wanda ya taimaki al'umma matsayin shi na musulmi, ibada ce yake yi, Allah kaɗai ya san ladan da za ka samu. Haka in ka cuce ta aka haɗa kai da kai, Allah kaɗai ya san musibai. Sai an je lahira sai ga wani mutum ya zo wannan wa a ce kai ka ɓadda shi, kuma ga sakamakon ce ban taɓa sanin shi, ya ce oh, ba ka san shi ba. In ka lura da ayoyin da suka yi magana akan batattu, ai akwai wanda yudullunahum bi ghairi ilmin, an batar da su, ba wai kai ne ma mai ɓadda baka ma san su ba. Shugabanci kai ka ƙi yin adalci har wani ya ɓace, to kai baka san ba ya ɓace yana ƙauyensu. Sai lahira a zo maka da lodin zini, ka ce ina ina ne, a ce a na ɓadda shi da kai, yau ai ban san shi ba, a ce ba sai ka san shi ba. To haka alheri yake. Kuma babu inda ake gina al'umma irin na waɗannan, musamman irin na lycée, dan tahi sai eje, dan daga nan da an yunkura to an shiga cikin manyan mutane. To ban mu san wani yaro ya dawo baya, mun san dole sai an dawo bayan, domin a ka'ida dole sai an samu wanda za su raka wanki da guga da teloli da wannan, kuma duk jarraba za a rasa. Sai dai su ma in an zo a ba su sana'a, su ma ba lahi ba ne, ilimi ne. Ka san mu raina abu gare mu, ilimi ne. Kuma ku kuma malaman makaranta, dan Allah ku raka taimakawa yara suna wuciya, dan haɗari ne yaron da yake lycée yayi baya. Ka san abin da sa in haɗari ne, shi yake ganiyar ƙarfi. Duk abin da ka gani a duniya yanzu nashi ne. Dala inda ake sai da mataloli, dan tsahi aka yi mataloli ko dan yara yan shekara 25, 20 ko? Yanzu idan ga an ɗauki wata sabuwar matala da wani gado ɗan Dubai, an ɗauki mai haɗa shi, an za a yi, sai ga mai gidan shekarar shi 75 sai ka a bayar tsohon bai san ba abin da yake. Amma aka yi gidan matashi wa kaman wannan lokacin shi ne. To lokacin da shi in kaga gado dan shi aka yi, in mata suka yi kwalliya dan shi aka yi, in kaga mota ta wuce mai kyau, kamata a ga yaro a cikinta ya cika ta yana sheki, ba ga tsoho da hurhura a cikinta. Tsoho da hurhura kamata a gan shi a wata akori kura na wucewa shi. To shi kenan sai kace ka kore shi ma daga lisan daidai lokacin da yake da bukata sai ka kore shi. Mi kan mu kenan? To in an kori mutane daga kaza, to ba kore su ba ake, wata makaranta ake buɗe ta ɗinki, ta walda, ta aikin katako, ta gini, su ma sai a ce to ku kila wani anan yafi ƙwarewa. Bari in rihe da wani bawan Allah aka kai shi makaranta, in aka ce mishi a, in ya ce a, to sai aka ce in aka ka L aka gama da ami za su bada, sai ce he ce sai su bada ma. Aka yi aka yi ya gaza ganewa, ya aka bai da makarantar allo. In aka ce kablasar da wasalli sama, sai ce ita ce ru. Can ma buga sai malami ce kun san wani abin da za a yi inda kuka kai shurin makanikan mota. Yanzu in da ka taka mota ce tana bukatar kaza. Ƙwararre ne. Allah samu ya ce subhanakallahu bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. At-takbir.
At-takbir. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kenan insha Allah